Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke na muku fata alkhairi. Kuma sau da dama za ka kana amfani da Gmail, za ka wani lokacin ana ta samun matsala, wani lokacin za ka na ganin waɗansu lambobin da baka yi sai ma cikin wayarka ba. Kuma za ka ana ta yin waɗansu abubuwa irin hotuna ga kuma ana ganin ma hotuna baka san me yake faruwa. A darasin mu na yau shine na kawo mana hanyar da aka iya binciko dukkan wata waya da take amfani da Gmail ɗin, ko da ce misali abokinka ne yake bincika ko kuma wani ne yake bincikar ka, ko kuma asalin wayar da ka taɓa siyarwa ce ka manta baka cire Gmail ɗin ba. So dama za ga wani lokacin kana amfani da waya, bayan ka sayar da ita za ga akwai Gmail ɗinka a ciki. To shi kuma wanda ya siyi waccan waya za ga ya ci gaba da amfani da Gmail ɗinka. To shine za ga dukkan wata saving ɗin number da ya a cikin waccan waya za ga yana shigowa cikin wayarka, ko kuma dukkan wata hoto da kake ɗauka ko kuma document ɗinka yana shiga cikin waccan waya, shi ma yana gani saboda akwai sharing ɗin Gmail a ciki. Ko kuma wani lokacin za ga irin abokinka ko kuma wani yana bibiyar ka ta cikin Gmail ɗinka. A taƙaice na kawo mana hanyar da ka iya binciko dukkan wata kafa da wata waya ake amfani da Gmail ɗinka, sannan ka iya cirewa, sannan za ka iya tabbatarwa akan cewa ka sa Gmail ɗin naka tsaro. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a cika kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Ina gabatar muku da wata sabuwar YouTube channel mai suna Alkiyama TV. Wannan YouTube channel ɗin an ƙirƙire ta ne domin ba da gudunmawa ga addinin Musulunci, shi yasa ma aka sa mata suna Alkiyama TV. A duka wani bidiyoyi da kake buƙata akan abin da ya danganci malamai daban-daban, idan ka shiga cikin wannan YouTube channel ɗin zaka sami wannan karatun na wani malami. Sau dama za ga wani lokacin kana neman wani karatun wani malami haka, to amma za ka gama binciken ka a YouTube ko kuma a TikTok ko a Instagram ko a Facebook, amma gaba ɗaya ba ga wannan bidiyon ba. Amma da zarar ka shigo wannan YouTube channel mai suna Alkiyama TV za ga wannan bidiyon, saboda akwai bidiyoyi muhimmai wanda ake ɗora a wannan YouTube channel ɗin domin ga dukkan wanda yake buƙata ya amfani da su kuma ya saurara. Saboda haka nake gayyata ku da ku garza YouTube channel ku searching ɗin wannan YouTube channel mai suna Alkiyama TV. Bayan kun shigo cikin ta, sai ku taɓa mana alamar subscribe, bayan nan ku share ɗin duka waɗansu bidiyoyi domin kuma ku ba da gudunmawa ga addinin Musulunci. Wanda na faɗa muku wannan darasi, zan yi bayani akan yadda zaka binciko dukkan wata waya da ake bibiyar ka da Gmail ɗinka, ko da ce ma misali tsohuwar wayar ka ce ka siyar ko kuma da ta faɗi akwai Gmail ɗinka, bayan ana amfani da wannan Gmail ɗin naka, saboda mun sani Gmail yana da matuƙar amfani. Idan mutum ya mallaki Gmail ɗinka, to komai zai iya yi ma, irin ganin hotunan ka, videos ɗinka, da kuma contact ɗinka da message ɗinka da komai, da history na location ɗinka da kuma duk abin da yake kalla a YouTube ko kuma wani social media haka. Saboda haka abin da aka shi ne aka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser, amma ina ba da shawara mu yi amfani da Chrome. Wanda baya da Chrome sai je download ɗinta. Bayan ka buɗe Chrome ɗin, zaka yi searching ɗin website mai suna myaccount.google.com/device-activity, kamar da na rubuta muku a jikin screen ɗin. Bayan ka rubuta, sai ka yi searching ɗinsa haka. Bayan ka yi searching, zai buɗe ma nan. To bayan ya buɗe ma, zai binciko ma kuma zai faɗa ma dukkan wata waya wadda take amfani da Gmail ɗinka a ciki. Kamar da kuke gani wannan, za ku ga dukkan waɗannan abubuwan akwai Gmail ɗina a ciki. Suna su faɗa ma asalin wani application ne ma da wannan Gmail ɗin ko kuma wace waya ce da wannan Gmail. Da zarar misali ka tabbatar da ba gane wata waya ba kuma wani application da baka sani ba, ka iya taɓa ka deleting ko ka cire, saboda wani lokacin akwai application da iya sama ma a sa Gmail ɗinka a ciki, suna ɗaukar bayanan ka, ko kuma kamar na faɗa muku a baya, idan wayar ka sai da ita ko kuma ta faɗi, to za ga an ci gaba da amfani da waccan waya. Misali ko da ce ka sai da wayar kuma kana so ka cire Gmail ɗin bayan ka siya, wanda aka sai ka shigo cikin wannan website ɗin. Bayan ka shigo, bayan ya buɗe ma nan, a nan sai ka nemo sunan wayar. Anan zai nuna ma dukkan wayoyin kamar da kuke gani, ga wata waya nan. Sannan ya faɗa min wannan wayar already an daina amfani da ita wajen kwana 70 da wani abu haka, 76. Normal wayar ga tana kusa da ni wadda ta ci screen sai na ajiye ta, amma kuma sun faɗa min. Yanzu idan kana so ka cire Gmail ɗin akan waccan waya ko kuma akan kowace waya da ka gani ko kuma kwamfuta, kawai sai ka taɓa kan abin da kake zargi haka. Bayan ka taɓa, a nan za ga sign out, sannan za ga find device, sannan za ga do not recognize something ɗin nan. Yanzu a nan idan misali kawai direct kana so ka fitar da Gmail ɗin a cikin waccan wayar, kawai za ka taɓa sign out ɗin nan. Don kuma misali wayar ka ce taɓa ta, kana so ka gano a ina take, location ɗin ta kenan, za ka taɓa find device ɗin nan. Bayan kana tunanin misali hacking ɗin ta aka yi, zai nuno mana, za ga do not recognize something ɗin nan. Bayan sai ka taɓa ne su baka hanyoyin da aka kare wannan Gmail ɗin naka. To normal a nan za ka taɓa sign out domin ka cire wannan Gmail ɗin a cikin waccan wayar. Bayan ya nuno mana, sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, to shikenan ka cire waccan wayar a cikin matsala a cikin layin wanda suke amfani da Gmail ɗinka. To dukkan wata waya da baka gane ba nan zaka bi ɗaya bayan ɗaya kana cirewa in case saboda gudun samun matsala. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.